Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar, muna muku fatan alkhairi. Kamar da yadda kuke ganin mu, kamar yadda kuke jin labari kuma a ruwa da ake yi na bana kamar da bakin kwarya, a yau ma ga mu cikin wata unguwa a cikin garin Wagini, unguwar 'Yan Kifi, wanda ruwa na neman ya tafi da unguwar baki ɗaya. Amma duba da hakan ya sa muka shigo muka ziyarci wannan unguwa domin al'umma su san wani hali unguwar nan take ciki, duba da ita unguwar ita kanta tana cikin unguwanni waɗanda ake ji da su a cikin garin Wagini. Don haka ga ɗaya daga cikin mutanen unguwai kuma mai gida kusa da gurin, za ku ji daga bakinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam. Maganar ruwa za su tafi da rabin unguwa, ai sun ma tafi da unguwa, sai dai abin da ya sawaka. Kuna gani yadda gidajen yanzu nan inda muke tsaye cikin gida ma muke. Unguwan nan a halin da muke ciki yanzu, wani ɗan tsallake ne niƙa bai kawuwa ga yaro. Rahi bai zuwa a ji a ɗebo ruwa a kawo a matuwo. Kaga kana cikin halin ha'ulayi, ga ruwa ya canye ma ɗaki, ga yaron ka bai tsallaka je kai ma niƙa. Da haka da wani taimako da ya kamata a ce an taimaka mu, ya kamata a taimaka mu unguwan nan. Muna cikin wani irin yanayi wanda ga wahalhalun rayuwa duk dai bana alhamdulillah, yana da kyau a ce in ka samu wani abu ka gode. To amma dai ɓangaren ruwa gaskiya muna cikin wani irin yanayi mawuyaci. Don haka mai iya taimakawa ya taimakawa, ba lallai sai zalla gwamnati ba, da kwai kungiyoyi na duniya wanda mun sani suna gudunmuwoyi da taimakawa wajen abin da ya shafi gyare-gyare na hanyoyin ruwa da sauran agaji. To unguwar 'Yan Kifi bypass gaskiya muna neman agaji. Dan abin ya wuce haka tashi ma za mu yi ba unguwar tun da ruwa.
Amma ya kuke jin yanayin kanku idan ana ruwa, musamman da daddare?
A yau bacci bai yiwa. Kwashen nan hannu na ya kwana ina ta 'yan takale-takale in samu dai in kai sahi da ni da ƙananan yara. Ruwa duk unguwa canye unguwa, ba ma gida ya canye, dukkan ruwan ya ma canye unguwa duka ya canye. Tunda ba gidan mutum ɗaya ɗauke ba.
To madalla malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan wani irin kira za ka yi ga irin su kungiyoyi da kuma manyan mutane haka waɗanda suke za su iya taimakawa, kuma dai wani irin kira za ka iya yi a kansu?
A ni kira sai dai in ƙara yin wani. Ai na yi wani ɗazu, na ce a duba yanayin da muke cikin, ruwa ya tafi da rabin unguwai, ya tafi da kashi 2 bisa 3, sauran kashi 1. A cikin kashi 1 muke makale. Da Allah a taimaka a kawo mu agaji da gudunmuwa, in ba haka ba unguwan nan ba ta zanuwa gare mu.
Gaskiya ne. To madalla, muna godiya. Wannan wani daga ciki ne, daga wani ne cikin mutanen unguwar muka tattauna da shi, mai suna Gangare Furnitures Industry. Shi ma yana cikin wannan unguwa, sannan kuma ga gidansa nan kusa, ruwa ya tafi da rabin shi. Don haka muna kira ga al'umma, duk wanda ke iya taimaka da Allah ya taimaka domin a samu ko da hanyar ruwa ce a yi wannan unguwa baki ɗaya. Allah ya saka. Unguwar 'Yan Kifi ɗin kuna gani nan ma wata hanya ce wadda kamar yadda kuka gani nan buhunna ne, mutanen unguwa sun yi ƙoƙari sun samu sun ɗan gyaggyara su, amma dai kuma gashi nan dai abin har yanzu dai kamar ba su yi wani aiki ba. Duba wani rame ma can wajen, kaga shi ma nan gurin wuri ne mai matuƙar haɗari. Can gaba kuma matsalar damuwar tafki ne can wurin, kuma tafkin shi kanshi ya cika sosai, wanda ta kai ta kawo har rijiya ke da kwai a wajen. Dalilin wannan hanya da bata da kyau sosai, kuma komai zai iya faruwa, ta kai ta kawo har ruwan rijiyar ma an daina iba shi. Nan kuma kamar yadda kuke gani, nan ma wani junction ne wanda ruwa ke fitowa daga cikin gari, shi ma yana zuwa wannan wuri. To amma damuwan ba wata hanya ingantatta wadda ruwa zai samu ya wuce. Nan kuma gidajen mutane ne da kuke gani, gashi nan mutanen unguwar shi ma dai duk suna cikin wani yanayi wanda dai gaba ɗaya suna buƙatar taimako na hanyar ruwa da sauran abubuwa baki ɗaya. Nan ma wannan raman da kuke gani gonar wani ce, gashi nan ya cinye kusan rabinta. Kuma mutum ne wanda ba ƙarfi, ga iyali, ga nauyin gida na yau da kullum ya mishi yawa.